Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazin. Fatima, ina tsoron abin da zai biyo baya idan na tafi. Babu abin da zai biyo baya sai alkhairi, kawai ki tashi mu tafi. Fatima ta faɗa tana kama hannun Sa'ada. Dan dole Sa'adan ta tashi ta bita. Ko da suka zo shiga part ɗin, dan dakatawa Sa'ada ta yi saboda wani faɗuwa da gaban ta ke yi. Dan Allah ki shiga mu je, Fatima ta faɗa tana jan hannunta suka shiga. Tura ƙofar part ɗin suka yi, bakin su ɗauke da sallama. Aliyu suka samu zaune saman sofa a falo yana game a wayar Momi. Da sauri ya taso ya faɗa jikin Fatima yana faɗin, "Oyoyo Anti Fatima, sai yau zaki shigo part ɗin mu ko?" Kai Aliyu, na fa shigo baka nan, baka ga Anti Sa'ada ba ne? Bata fuska yayi kamar zai yi kuka yace, "Ni ba ruwana da ita." Dan zaro ido Fatima ta yi, saboda me, ba ita bace ta tafi Lagos ta bar ni ba? Ya faɗa a shagwabe. Murmushi Sa'ada ta saki tana jawo shi zuwa jikinta, yayi hugging ɗin shi tana faɗin, "Sorry ɗan ƙanina, ba zan sake tafiya na barka ba, kaji? Kin yi alƙawari?" Jinjina mishi kai ta yi tana sakar mishi murmushi. Fitowa Momi ta yi hannunta a riƙe da woma, tsaye ta yi tana kallon su. Sauri Sa'ada ta saki Aliyu tana karasawa wurin Momi, hawaye ne suka taru a idanunta. Da sauri Momi ta yi mata alama da kar ta sake ta yi kuka. Karasowa Fatima ta yi, "Ina kwana Momi?" "Lafiya lau Fatima, sai yau muke ganin ku." Dan dukar da kai Fatima ta yi tana faɗin, "Ayi mana afuwa Momi." "Shikenan, ina kwana Momi?" "Lafiya lau," Momi ta faɗa tana nufar dining ta ajiye womas da ke hannunta. Kicin suka nufa don su taimaka ma Momi. Za su shiga kenan Daddy ya sauko, da alama fita zai yi. Dakatawa suka yi har ya gama saukowa, gaishe da shi suka yi. Fatima kawai ya amsa mawa cikin kulawa yana faɗin, "Sai yau za su shigo, a yi min afuwa Daddy." Jinjina kai yayi, sake gaishe shi Sa'ada ta yi, amma sai yayi kamar ma bai san da zamanta ba. Momi ce ta ce, "Ana gaishe da kai, sai na dawo," shine kawai abin da ya ce ya fice. Da ido kawai suka bi shi. Sa'ada har hawaye sun wanke fuskar ta, lallashin ta Momi ta shiga yi har ta shiru. "Karki damu, zai sauko ne, kin ji?" Jinjina mata kai Sa'ada ta yi. Kicin suka shiga don su ƙara sa Momi sauran womas ɗin da suka rage. Bayan sun kammala, Momi ta ce su zauna su breakfast, mun yi a part ɗin inna, suka faɗa. "To ku zauna ko da ba za ku yi ba," Momi ta faɗa. Zama suka yi, suna zama Lukman na sakkowa har zai wuce, ganin har da Fatima ne yasa ya fasa ficewa ya nufo dining ɗin. Zama yayi yana gaishe da Momi, amsa mishi ta yi cikin kulawa. Gaishe da shi su Fatima suka yi, amsa musu yayi yana kafe Fatima da idanu kamar tsohon maye. Haɗe fuska Fatima ta yi, ga kamshin turaren shi da ke damunta. "Me za a zuba maka?" Momi ta faɗa. Bai ma san tana yi ba, hankalin shi na can kan Fatima. Sake mishi magana Momi ta yi, still bai juya ba. Hannun Momi ta sa ta mangare mishi kai tana faɗin, "Wai shashasha ka ɗauke ni?" Sai a time ɗin ya juyo yana susar ƙiya. Harara Momi ta watsa mishi. "Me zan zuba maka?" Ko mai ma Momi? Hararar shi Momi ta sake yi tana buɗe womas ɗin abincin. Da sauri Fatima ta toshe hanci. Wani irin tashi zuciyar ta yi kamshin abincin da ya haɗu da na turaren Lukman ɗin. Da mamaki suka ɗago suna kallon ta. "Fatima, lafiya?" Momi ta faɗa tana kallon ta. "Zuciya ta ke tashi," ta faɗa. "To fa," Momi ta faɗa da mamaki. Tashi Lukman yayi ya matsa kusa da Fatima yana faɗin, "Me ke dami?" Bai ƙarasa ba saboda tashi da ta yi ta watsa a guje ta nufi bedroom ɗin Sa'ada. Tana shiga toilet ta nufa, tun kafin ta ƙarasa gaban sink ɗin ta fara kwarara amai. Da mugun sauri Momi da su Sa'ada suka biyo bayanta. A bedroom ɗin Lukman ya tsaya. Momi da Sa'ada suka ƙarasa ciki, a durƙushe suka same ta sai kwara amai ta tsaye suka yi har ta kammala. Kamo ta Momi ta yi ta miƙar da ita, tap ta kunna mata, ta wanke mata bakinta kafin ta kamo ta suka fito. Sa'ada ta shiga gyara toilet ɗin. Saman bed ɗin Sa'ada Momi ta zaunar da ita. "Sannu, me ke damin ki ne kwana biyu?" Momi ta faɗa. Fatima kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, ni ma ban sani ba." Kallon Lukman da ke tsaye Momi ta yi ta ce, "Wuce ka tafi." Momi in ka fice na ce, Momi ta faɗa tana ɗan ɗaga murya. Ba dan ya so ba ya juya ya fice. Fitowa Sa'ada ta yi ta kammala gyara toilet ɗin. "Je ɗakin ki ɗauko min box ɗina," Momi ta faɗa. "To," Sa'ada ta ce tana juyawa ta fice. Kallon Fatima Momi ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Time to time take ɗagowa ta kalli Fatima har Sa'ada ta dawo da ɗan madaidaicin box a hannunta. Amsa Momi ta yi tana ɗaura shi saman laps ɗinta. Buɗe shi ta yi, magunguna ne a ciki. Wani magani Momi ta ɗauko tana miƙa Fatima tana faɗin, "Sa'ada, ba ta ruwa." "To," Sa'ada ta faɗa tana ficewa. Bata jima ba ta dawo hannunta riƙe da robar ruwa, miƙa ma Fatima ta yi ta amsa ta sha. "Ki kwanta ki huta, Allah ya sauwaƙe," Momi ta faɗa tana miƙewa ta fice daga ɗaki. Kwanciya Fatima ta yi kamar yadda Momi ta ce. Zama Sa'ada ta yi kusa da ita. "Anya sister, ba sai kin je hospital ba? Wannan ciwon naki yayi yawa. Sa'ada, ni ma abin ya fara bani tsoro. Kullum da zazzaɓi nake kwana ko ciwon kai. Amma me yasa ya Abdullah bai duba ki ba ya ga me ke damin ki?" Cewa.
Waye da ya dawo jibi za mu je asibiti, ya kamata dai ka Sa'ada ta faɗa. Fira suke jefi jefi, duk da ma Sa'ada ce ke magana Fatima na sauraron ta, sai wani lumshe ido take saboda bacci da ke neman ɗaukar ta. Shazim suna isowa, Nures na zuwa ɗaukar su. Tun suna Lagos ya sanar da shi zuwan su. Aira har wani ajiyar zuciya ta sauke ganin sun iso, kuma da alama gidan Abi za su je. Shazim na lura da canjawar yanayinta, har mamaki yake yadda ta dage da son zuwa Abuja. A bakin gate Nures ya hon, da sauri mai gadi ya zo ya buɗe musu. Ciki ya shiga da motar yana fakin, ko kashe motar bai yi ba. Aira ta buɗe ƙofa ta fice da gudu ta yi cikin gidan. Dafe kai Shazim yayi yana faɗin ya Allah. Dariya Nures yayi, juyowa Shazim yayi yana dalla mishi harara. Kumshe dariyar yayi ya fice daga mota. Fitowa shi ma Shazim ɗin yayi ya buɗe boot ɗin motar Nures yayi. Trolleys ɗin su da ke ciki ya shiga fiddowa. Da sauri Mudi da Bala suka taso, trolley su Shazim ɗin suka ɗauka. Har sun ɗauki na Shazim ya dakatar da su yana faɗin ban da shi. Mai da trolley Nures yayi a boot ya rufe, na Aira kawai Mudi ya ɗauka. Mom da su Ammi na zaune a falo, Aira ta faɗo kamar wacce aka jeho. Salati Daɗi ta yi tana faɗin yau mun shige su, ke kuma daga ina tun da sassafe? Fashewa ta da kuka tana nufar Mom, faɗawa ta yi jikinta tana sake fashewa da wani sabon kukan. Girgiza kai kawai Mom ta yi tana ɗan bubbuga bayanta alamar lallashi. Ummi da Mami da su Anti Juwairiya sai sakin murmushi suke. Tashi ta yi daga jikin Mom ta nufi Daɗi, ture ta Daɗi ta yi tana faɗin ni kar ki ƙara samun ƙafafu. Daɗi dan ma kin samu na yi kewarki, Aira ta faɗa tana share hawayen da ke fuskar. Ni da kika raba da miji wace kewa ta kika yi? Juyawa Aira ta ta nufi Ummi tana faɗin shikenan tunda abin haka ne. Murmushi Ummi ta yi, ni ma ai sai da na rungume ki, ni ma ai kin raba ni da shi. Juyawa Aira ta yi da gudu ta nufi cikin gidan tana faɗin na ma fasa gaisawa da ku. Antis ɗina ina gaishe da ku. Dariya gaba ɗaya suka sa nan suka shiga santin yadda Aira ta canja, ta ƙara kyau da haske har da 'yar ƙiba ta yi. Mom da su Anti Juwairiya na jin su sai dai su yi murmushi suna anan. Shazim ya shigo tare da Nures, Mudi na bayan su ɗauke da trolin Aira. Cikin kulawa suka amsa sallamar da suka yi. Ummi da Daɗi da Mami sai tsokanar Shazim suke, sai dai yayi murmushi. Ƙala bai ce musu ba. Sun ɗan jima a falon kafin suka tashi. Nures ya raka Shazim falon Abi. Dungure kan Shazim malam yayi yana faɗin shine ka hana yarinya ta biyo 'yan uwanta ko? Malam ya faɗa. Dukar da kai Shazim ɗin yayi yana susar ƙeya ba tare da ya ce komai ba. Basu wani jima ba suka fice zuwa part ɗin Abdallah. A falo Nures ya bar shi, shi kuma ya fice. Kicin Anti Rabi ta nufa, breakfast ta haɗa ma Aira da Shazim dan ta san wannan sammakon da suka yi zai yi wuya idan sun karya. A bakin ƙofar bedroom ɗin da Aima take, Mudi ya ajiye trolley. Aira yana knocking ɗin ƙofar. Aima ce ta buɗe ƙofar da fara'a ta gaishe da Mudi tana amsar trolley haɗi da yi mishi godiya. Jan trolley ta yi ta nufi cikin ɗakin. Aira na daga zaune saman bed, duk ta tuɓe kayan jikinta, daga ita sai undies, ta ja shi zuwa chest ɗinta. Wai zafi take ji. Kallon ta Aima ta tana sakin murmushi ta ce ‘'yar lokutar ya Shazim, ai dole ki ji zafi. Wannan ƙiba haka, me sirrin me ya Shazim ɗin yake baki bayan ba ma nan? Harara Aira ta dalla mata, zaki fara ko daga zuwa na zaki fara abin da kika saba ko? Ba wai zan fara ba, gaskiya ce. Kina kuwa kallon kanki a mirror? Kin ga yadda ko ina na jikinki ya ciko musamman? Bata ƙarasa ba saboda jifanta da Aira ta yi da fulo. Kyalkyalewa Aima ta da dariya tana faɗin daga faɗin gaskiya har wani haske kika ƙara, me sirrin? To yar sa ido, ba zan faɗa ba. Ke baki ga yadda kika koma ba sai ka ce wata mai juna biyu. Murmushi Aima ta yi, idan ma haka ne baki yi ƙarya ba, amma canjin ki ya fi nawa. Hararar ta Aira ta tana faɗin ina Fatima da Sa'ada ne? Suna can tare da Ammi a estate. Yanayin fuskar Aira ne ya canja. Dafa kafaɗar Aima ta yi, sister lafiya na ga mood ɗinki ya canja? Mamaki ne ya kama Aima ganin hawaye a idanun Aira. Aira lafiya kike? Hawaye fa na ga kina yi. Cikin karyayyen murya Aira ta ce Aima, da gaske ne bikin ya Shazim za a yi da Fina? Haka na ji Abi na faɗa. Hawayen da suka taru a idanunta ne suka zubo. Aira, me abin kuka kuma? Aima, yanzu ya dace ya Shazim ya yi min haka? Sister, kar ki ga laifin shi. Tun farkon zuwan mu Lagos akwai magana aure tsakanin shi da ita. Addu'a ya kamata yi, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar. Kuka Aira ta fashe da shi jin abin da Aima ta ce. Haba Aira, yanzu kan kishiya kike wannan kukan? Kin zo cikin nishaɗi amma shine zaki sa damuwa a ranki. Wallahi ba zan zauna da kishiya ba, kishiyar ma Fina. Murmushi Aima ta cike da tsokana ta ce kice ya Shazim ya samu gurbi a zuciyarki har kina kishin shi haka. Duka Aira ta kai ma Aima tana faɗin Allah ya kiyaye na so shi. To me yasa kike kishin shi? Dan a iya sani na kishi na tare da ƙauna, ƙaunar ma mai zafi. Ni ba na son shi, kawai ba zan zauna da ita ba tunda na san dole na zauna da shi Amma ni ya Mus'ab nake so. Aira, wai har yanzu baki watsar da Mus'ab ba? Wani ɗan iskan kallo Aira ta watsa ma Aima. Wallahi gara tun wuri sunan Mus'ab ya bar bakin ki, dan wallahi Abi ya ji kin kaɗe har ganyen ki a jirace yake da ke. To ai Shazim baya so na, dan me zan so shi? Wai ce miki ya Shazim na son ki, ke ma haka kina son shi. Allah ya kiyaye. To shikenan, ke kika sani, idan baki son ai Fina na so. Kuka Aira ta fashe da shi. Dama tuntuni na san baki so na, Aira ta faɗa. Dariya Aima ta kyalkyale da ita. Ni kuwa ce mai son ki. Ƙarya kike, Aira ta faɗa tana dalla ma Aima harara. Afuwan, ba zan sake faɗa komai ba. Ina son ki kuma ina son farin cikin ki. Yanzu share hawaye, Aima ta faɗa tana sa hannu tana goge ma Aira hawayen da ke zuba a fuskar. Nokin ɗin ƙofar ɗakin aka yi. Tashi Aima tai tana faɗin, ina zuwa? Ƙofar na ƙofar ta nufa. Buɗe ƙofar Anti Rabi ta gani tsaye hannunta riƙe da tire. Da sauri Aima ta matsa za ta amshi tiran. Kin bata tai tana faɗin, ina Aira take? Tana ciki, Aima ta faɗa tana matsa mata ta shiga ɗakin. Da sauri Aira ta taso tana nufar Anti Rabi. Lafiya kike duk kika bi kika cire kayan jikinki? Wallahi zafi nake ji anti. Zafi? Anti Rabi ta faɗa da mamaki. Eh, Aira ta bata amsa. Yanzu duk wannan esin da ke aiki zafi kike ji? Eh anti, ta bata amsa. To sa kaya ki miƙa ma Shazim breakfast, Anti Rabi ta faɗa tana miƙa mata tira. Anti, tafiya fa ya ce zai yi. Rike haɓa Anti Rabi tai tana kallon ta. Wai Aira, yaushe zaki yi hankali ne? Anti, da hankali na fa. A'a, ƙarya kike. Wallahi kuwa tafiya ya ce zai yi. Dan ɗaure fuska Anti Rabi tai tana faɗin, zaki amsa ki kai mishi ko sai na ɓata ranki? Turo baki Aira tai tana amsar tiran, ajiye shi ta yi saman tabe. Fita Anti Rabi tai tana faɗin, ki yi sauri ki kai mishi. Da to ta amsa, hijab kawai ta sa ta fice. Lokacin da ta shiga fat ɗin ba ta same shi ba a falo ba, hakan yasa ta ajiye mishi ta fice abinta. Shazim sai da yamma likis ya tafi. Duk yadda ya so su haɗu da Aira abin ya ci tura. Tun da ta shige ɗakin Aima bata sake fitowa ba, ko abinci can ta ci da ta ci take komawa ta kwanta, sallah kawai ke tashin. Nurez na fakin ya fito fat ɗin su ya nufa. Nurez ya sa aka shigar mishi da kayan shi, shi kuma ya kwana ya fice daga estate ɗin ba tare da ya bari kowa ya san da zuwan shi ba, dan ya san muddin Ammi ta gan shi ba za ta bari ya koma ba. Yana shiga bedroom ɗin a gyare ya samu ko ina anan an gyara tsaf. Ba aikin kowa bane face Fina, kullum ne sai ta buɗe part ɗin ta gyara mishi duk da baya nan. Toilet ya nufa domin yin wanka. Bayan kamar minti 5 ya fito sanye da bathrobe, shiryawa ya cikin jeans da t-shirt, yana kammala duk wani abu da zai yi ya fice zuwa part ɗin Ammi. Ya yi mamakin rashin samun ta da bai yi ba. Ficewa ya nufi part ɗin Abba. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga main parlour part ɗin. Matasan 'yan matan family ya samu zaune a saman sofa suna hira. Da sauri suka juyo suna kallon bakin ƙofa. Jin sallama amsa mishi sallama suka yi suna bin shi da ido kamar yau suka fara ganin shi. Ganin irin kallon da suke mishi ne ya sa shi tsuke fuska. Gaishe da shi suka yi. Ko kallon inda suke bai yi ba ya haura sama. Ilham ce ta ce, yaushe ya Shazim ya zo? Oho, suka ce mata. Kallon juna Asma'u da Amina suka yi suna taɓe baki. Fat ɗin Mansur ya nufa, a zaune ya same shi a falo yana waya ciki ciki. Ya yi mishi sallama dan ya san fushi yake da shi, shine zai riga shi ɗaure fuska kafin shi ya ce zai ɗaure mishi. Ɗagowa Mansur ɗin yayi yana kallon shi da mamaki dan bai san da zuwan shi ba yau. Babu wanda ya sanar mawa. Ɗauke kai Mansur ɗin yayi ya ci gaba da wayar shi. Samun wuri Shazim ɗin yayi ya zauna yana ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Wayar shi ya ciro daga aljihun ya shiga dannawa, can kuma ya dialing wata namba. A kashe ya ji nambar. Kallon nambar yayi fuskar shi da alamun mamaki dan bai yi tunanin samun ta a kashe ba. Mansur sai da ya kammala wayar tukun ya juyo yana kallon Shazim ɗin. Harara ya watsa mishi yana faɗin, ai da ka bari sai ranar ɗaurin aure ka zo, ko kuma ka bari a biyo ka da amaryar, ko yanzu ba wannan bane ya kawo ni. Shazim ɗin ya faɗa. Ahu dan Allah, da zaka burge ni da ka tashi ka koma, kar ka damu wallahi Shazim, rainin hankalinka yayi yawa. Oke, tambaya ta ma kake ko? Eh, ya faɗa yana ɗaga mishi gira. Jinjina kai Mansur yayi yana faɗin, ina Kabir? Yana inda ka san shi, Shazim ɗin ya faɗa yana ɗan hararar shi. Na san ya ji haushi ban je ba, abubuwa ne suka yi min yawa, amma na so na je. Da ka so da ka je. Wai ina Ammi take? Tunda na shigo ban ganta ba. Har part ɗinta na duba, na yi tunanin ko tana nan. Tana part ɗin inna. Part ɗin inna kuma? Eh, can. Jinjina kai kawai Shazim yayi ba tare da ya ce komai ba. Sun jima a part ɗin shi da Mansur sai da aka fara kiran sallar magariba tukun suka fice zuwa masallaci. Bayan da aka gama sallah magariba, part ɗin Daddy suka nufa. Momi kaɗai suka samu da Aliyu, Daddy baya nan. Fatima da Sa'ada kuma sun koma part ɗin Ammi. Gaisawa suka yi da Momi cikin kulawa, Momi ta amsa musu. Sun jima a part ɗin suna hira da Momi sai da aka fara kiran sallar isha tukun suka fice. Bayan sun yi sallah part ɗin inna suka nufa. Da Shazim ya ce ba zai je ba sai da Mansur ya ce mishi Ammi can take zama tukun ya je don su gaisa. A falon inna suka samu Ammi da Anti Halima da Anti Uwani da wasu 'yan uwa inna da suka zo. Bakin su ɗauke da sallama suka shiga, cikin kulawa suka amsa musu. Da mamaki Ammi ke kallon Shazim, kusa da ita ya nufa ya zauna. Gaishe da su Anti Halima ya babu yabo babu Fallasa, Anti Uwani ta amsa mishi cikin. Anti Halima kuwa fuska a sake ta amsa mishi, "Ammi, ina wuni?" ya faɗa yana mai da hankalin shi ga Ammi. "Lafiya lau, yaushe ka shigo?" "Ba jimawa," ya bata amsa. Jinjina mishi kai Ammi ta yi. "Kun haɗu da Fina?" "A'a," ya bata amsa yana kafe ta da ido. Wani irin kallon yake binta da shi. "Okay, tun ɗazu take tambayar yaushe zaka iso. Tana ina?" "Bata jima da fita daga nan ba, ka kira ta a waya." "To," ya ce mata. "Wai lafiya kake min wannan kallon?" "Ba komai Ammi, na yi missing ɗinki ne." Murmushi ta yi, shi ma murmushi ya yi. Su Anti Halima na kallon su. Miƙewa Shazim ɗin yayi, "Ka tsaya ku gaisa da inna mana," Ammi ta faɗa. "To," kawai ya ce yana komawa ya zauna. Anti Halima ta yi ma inna magana, a tare inna suka fito da Fina. Zaro ido Fina ta yi tana kallon Shazim da mamaki, murmushi ya sakar mata. Da sauri ta nufo inda yake, inna kuwa togewa ta yi tana bin Shazim da ido. Da sauri ya gaishe da ita don bai san abin da zai sa su yi faɗan da suka saba ba don saboda Ammi da ke wurin. Taɓe baki inna tai tana amsa mishi. "Ya Shazim, shine baka sanar da ni zaka zo ba yau?" Fina ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Miƙewa ya nufi ƙofar fita, bin bayan shi tai tana sake nanata mishi magana. Da harara Anti Uwani ta raka su, bin bayan su Mansur yayi. A bakin ƙofa Shazim ya tsaya har Fina ta fito. "Ya Shazim, me yasa baka faɗa min zaka zo yau ba? Da na yi maka wani abu, me zaki yi min ke da baki iya girki ba?" Zaro ido tai tana faɗin, "Ammi fa ta koya min." "Ta kyauta," ya faɗa. Fitowa Mansur yayi, da mamaki yake kallon su. Ya ma rasa me zai ce sai ma raba su da yayi ya wuce yana ce ma Shazim ɗin ya nufi part ɗin shi. "Ya Shazim, me zaka ci?" Shafa cikin sa yayi. "A ƙoshe nake, wai ka jima da zuwa ne?" Ɗaga mata kai yayi alamar e. "Ya aka yi ban san ka zo ba?" "Ina gidan Abi." "Okay, ina Aira?" "Tana can gidan." Gyaɗa kai Fina ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. "Zan tafi na kwanta, ina saƙo na?" "A hannuna na ajiye maka." "To me yasa baki ba Anti Juwairiya ba?" "Ina tsoron ko za ta saurare ni, kuma tunda muka zo ban je gidan ba." "Me yasa baki je ba?" Ummi ta bashi amsa. "Wai tsoron Ummi kike? Ba ta so na, ta tsane ni." "Ba haka ba ne, za ta bari nan ba da jimawa ba. Kin ji?" Gyaɗa mishi kai ta yi. "Sai da safe," ya faɗa yana nufar hanyar fita daga part ɗin. "Kayan fa zan amsa gobe, Allah ya kai mu." "Sai da safen, amin," ya ce. Part ɗin shi ya koma yana shiga bedroom ɗin shi ya nufa, wanka ya sake ya canja kayan jikin shi zuwa PJs. Kwanciya yayi bayan ya kashe light ɗin ɗakin. Shiru yayi yana rufe idanun shi kamar mai bacci. Gaba ɗaya kewarta ta addabe shi, ya saba a irin wannan lokacin tana tare da shi, duk yau sai ya ji jikin shi wani iri saboda rashin ta a kusa da shi. Da na sanin dawowa estate ɗin ya fara, da ma gidan Abi ya kwanciyar shi, in ya so gobe ya shigo. Tsaki ya ja yana jawo wayar shi, number da ya kira ɗazu ya sake dialing, yanzu ma kashe kamar ɗazu. Wani tsakin ya sake ja yana jifa da wayar gefe. Aira kuwa a zaune take saman stool a gaban mirrorn ɗakin su tana shafa ma jikinta body lotion ɗin da ke saman mirror. Light make up ta yi a fuskarta kamar mai shirin zuwa wani wuri. Fitowa Aima ta yi daga toilet ɗaure da towel, da alama ita ma wankan ta yi. Tsaye ta yi tana kallon Aira da ke make up. "Sister, ina zaki kike wannan make up ɗin? Ko dai ya Shazim ne zai zo?" "Waye kuma haka? Ni bacci zan yi, shi yasa na yi make up." "Gaskiya ban yarda ba, make up da dare kuma ki ce wai bacci zaki, sai ki zuba ido ki gani," Aira ta faɗa tana miƙewa ta nufi wardrobe ɗin su. Cikin ɗakin Aima ta ƙaraso tana faɗin, "Ni wajen mijina zan je, babu wani abu da zan gani." "To daddawa sarkin aure, ai sai ki ta yi tafiya yanzu kuwa," Aima ta faɗa tana zama saman stool ɗin. Wayar ta ce ta fara ringing, da sauri ta jawo wayar tana duba mai kiran. Murmushi ta tana faɗin, "Ɗan halak, har ya gaji da zaman jira na." Tsaki Aira ta ja tana buɗe wardrobe ɗin kayan su. Picking call ɗin Aima ta tana faɗin, "Ya Nur, gani nan zuwa yanzu, wanka na fito." On the other hand Nura zai ce, "Babe, maimakon ki zo nan ki shine zaki a nan?" "Sorry," ta faɗa, "ni dai sai kin zo," ya faɗa yana rejecting kiran. Juyawa ta tana kallon Aira da ke duke gaban trolley ta, ta riƙe wani abu a hannunta sai juya shi ta. "Sister, me?" Aima ta faɗa. Juyawa ta tana nuna ma Aima kwalin wayar da ke hannunta. Da sauri Aima ta sauko daga kan saman stool ɗin da take zaune ta nufo inda Aira take. "Wayar waye?" Aima ta faɗa tana amsar wayar. "Ni ma ban sani ba, ina neman kayan da zan saka na ganta." "To ko dai ya Shazim ne ya siya miki?" Aima ta faɗa tana jujjuya wayar ƙirar iPhone 15 Pro Max. "Ban sani ba, amma idan shine me zai sa ba zai bani hannu da hannu ba? Idan kuma yana so ya surprising ɗinki fa?" "Bana tunanin Aima, kin san fa da kanshi ya amshe min waya, bana tunani zai iya bani wata." "Wa ya ce miki? Kawai mu buɗa ta mu gani." "A'a, ki bari, idan ma tashi ce zai yi magana. Aira, wannan wayar ya Shazim ya ajiye ta, kuma taki ce, babu wani wanda zai saka waya a trolley ki bayan shi. Kawai mu buɗe ta mu gani." Gyaɗa mata kai Aira ta yi. Zama Aima ta yi gefen bed, bin bayan Aira ta yi ta zauna kusa da ita. Buɗe wayar Aima ta shiga yi, tana buɗe wayar wata 'yar takarda ta gani liƙe saman wayar. Ajiye takardar da kwalin wayar ta sai juya wayar suke suna santinta. Danna power wayar ta sai ga wayar ta kawo. Zuba.
Mata ido suka yi har ta gama searching. "Sister, wayan nan ta yi kyau sosai," Aima ta faɗa tana kallon Aira. "Na gama kamar akwai SIM card a ciki," Aima ta faɗa. "Duba cikin ta ki gani." Duba wayar ta shiga yi, gani ta yi akwai card har an buɗe chat, sai dai bai yi message ko ɗaya ba. Contact ɗin wayar ta shiga, namba ɗaya ta gani cikin wayar, an yi saving ɗinta da wani kalar suna. Kallon Aira ta yi, amma yi amfani da ita. "Ni ma haka na gani," Aira ta faɗa. Wayar Aima ce ta fara ringing, da sauri ta miƙe don ta san ba kowa ba ne face Nures. Ya ji ta shiru ne ya sake kira. Wardrobe ɗinsu ta nufa, PJ ɗinta ta zura, mayafi ta yafa tana faɗin, "Sister, sai da safe," ta faɗa tana ɗaukar wayarta ta fice. Tashi Aira ta yi, zura PJ ɗin jikinta ita ma ta dawowa ta ita kan gadonta, ta kashe light ta kwanta. Kwanciya ta yi saman bed ɗin tana kunna bedside lamp. Jawo wayar ta yi, yar takardar nan ta buɗe, rubutu ta gani wanda ba zai wuce layi biyu ba. "This one for you Habibti, thank you for everything." Taɓe baki ta yi lokacin da ta gama karanta rubutun, jifa ta yi da fefa. Wayar ta jawo, operating ɗinta ta shiga yin kira ne ya shigo wayar. Zuba ma screen ɗin wayar ido ta yi har kiran ya katse. Wani ya sake shigowa, kin picking ta yi don yanzu ta fahimci kowaye shi. Bai san yanzu ba ta san abin da zai haɗa ta da shi ba, shine zai wani kira ta. Wani ɓangaren na zuciyarta tana son picking call ɗin daga safe zuwa dare, ba ƙaramin kewar shi ta yi ba, amma da ta tuna maganar auren shi sai ta jiranta ya ɓaci, ta ji duk ya fita a ranta. Jefar da wayar ta yi can gefe tana juya mata baya, duk da ta san wayar ba ƙaramin shiga ranta ta yi ba, amma gani take ba za ta iya riƙe ta ba ko don saboda wanda ya saye ta. Haka wayar ta yi ta ringing, da wannan ya katse wannan ya shigo, har ya gaji da kira ya bari. Ƙarar shigowar message ta ji, da kamar ba za ta ɗauka ba, can dai ta juya. Jawo wayar ta yi, message ɗin ta shiga dubawa. "Wai me na yi miki ne kike fushi da ni? Please ki picking call ɗina, ina son jin muryar ki ne." Harara ta watsa ma wayar kamar shine a gabanta. "Ba za a yi picking ɗin ba," ta faɗa a tsiwace, sai ka ce yana a gaban. Wani kiran ya shigo, nan ma kin picking ɗin ta yi har kiran ya katse. Sai da ya yi mata kusan six miss call bata ɗaga ba. Datan wayan ta buɗe, babu wani message saboda namba ɗaya ce a cikin waya. Fita ta yi daga WhatsApp ɗin, call log ta shiga. Hakanan zuciyarta ta riƙa a zalzalarta da ta kira shi, tana son jin muryar shi. Shahada ta yi ta danna call, wayar na fara ringing ya yi picking. Daga cikin wayar tana jiyo yadda ya sauke ajiyar zuciya. "Me yasa nake kira ba kya picking?" Shiru ta yi kamar bata jin shi. "Kina ji na fa, ba komai." "Okay, ba komai?" "Eh," ta faɗa. "Okay, sai da safe," ya faɗa yana rejecting kiran. Ji ta yi kamar kar ya kashe, kuma da alama ran shi ya ɓaci. Zuba ma wayar ido ta yi ko zai sake kira, amma ta ji shiru har ta yi bacci bai sake kira ba, ita ma bata kira shi ba. Juyi take gaba ɗaya ta rasa inda za ta sa kanta, jikinta yayi zafi kamar garwashi, kanta kamar zai tsage biyu. Yadda ta ga rana haka ta ga dare. Kiran sallah asuba aka fara, ɗan sanyin da gari yayi da na AC ne yasa jikinta ya fara rawa. Ratsa ta sosai sanyi ke yi, ga bacci da ke cin idonta, amma ta kasa. Gangarawa ta yi ta kai ƙarshen bed ɗin. Da ƙyar ta tashi ta nufi toilet domin ta ɗauro alwala. Sauka ta yi saman bed ɗin, da ƙyar take taka ƙafarta har ta nufi toilet ɗin. Zama ta yi bakin bahon wanka tana mai da numfashi. Ta jima zaune a wajen kafin ta miƙe ta nufi bakin sink. Kunna tap ta yi, ruwan zafi ta kunna, alwala ta fara yi, jikinta sai rawa yake duk da ruwan zafi da take amfani da shi. Zaman ta sake yi bakin bathtub ɗin bayan ta kammala alwala tana dafe kai. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar fita daga toilet ɗin, kan bed ta koma ta kwanta. Turo ƙofar ɗakin aka yi a hankali. Switch ɗin ɗakin ta kunna, da sauri ta nufe ta tana faɗin, "Fatima, lafiya kike?" Ta faɗa tana ƙarasawa inda take kwance. Hawaye ne suka gangaro daga idonta, a wahalce ta ce, "Sa'ada, ba ni da lafiya, kaina kamar zai fashe. Ya salam, me yasa baki kira ni ba? Bana iya," ta faɗa da ƙyar. "Sannu, na gama kamar alwala kika yi." Daga mata kai ta yi. "Tashi to ki yi sallah, bar na je na amso miki magani." Miƙewa Fatima ta yi, Sa'ada ta ɗauko mata hijab ta shimfiɗa mata a kafet, a zaune ta yi sallah. Sa'ada ta fice. Tana kammala sallah a nan ta kwanta. Sai juyi take saman kafet ɗin. Turo ƙofar aka yi, Sa'ada ce ta shigo hannunta riƙe da ɗan madaidaicin tire inda Fatima take ta nufo. Ta ci, "Fatima, ki sha tea, idan kika sha sai ki sha magani kafin gari ya waye," Sa'adan ta faɗa tana ajiye turan kusa da Fatima. Tashi Fatima ta yi, amsar tea ɗin ta yi ta kai bakinta. Tashi Sa'adan ta yi ita ma. "Bari na yi alwala, idan kin gama sha ga maganin nan ki sha." Jinjina mata kai Fatima ta yi. Toilet ɗin ɗakin Sa'ada ta nufa. Fatima da ƙyar ta sha rabin tea ɗin saboda wani irin amai da take ji. Ajiye kwaf ɗin ta yi, maganin da Sa'ada ta kawo mata ta ɗauka ta sha. Kwanciya ta yi saman kafet. Fitowa Sa'adan ta yi, "Fatima, ai da saman bed ɗin kika koma kika kwanta, amma wannan kwanciyar a ƙasa na fi jin daɗin nan ne, sanyi fa, baki gudun ya kama ki?" "Ai saman kafet ne, babu sanyi sosai." "Shikenan, gaskiya da na gama sallah zan sanar da Ami ko na yi ma Momi magana ta duba ki. Ya Abdallah yau zai dawo, ki bari idan ya dawo mu je hospital kawai. Shi da dawowa sai yamma, sai ki ta zama da ciwo har lokacin da zai dawo. Bari dai na yi sallah, time na tafiya." Kabbarta sallah Sa'ada ta yi. Shiru Fatima ta yi tana lumshe ido, bacci ne ya fara ɗauka. Kafin Sa'ada ta kammala sallah har bacci ya awon gaba da ita. Sa'ada na gama sallah ficewa ta yi daga ɗakin, ta zo fita Daga part ɗin ta ci karo da Shazim ya dawo daga sallah, sanye yake da farar jallabiya. Ya Shazim, ina kwana? Lafiya lau, ya faɗa. Dama ka zo ya Shazim? Eh, ina zaki haka? Dama Fatima ce bata da lafiya, shine zan yi ma Ammi magana ko momi ta duba ta. Me ke damunta? Tun da muka zo bata da lafiya, kusan kullum da zazzaɓi ko ciwon kai take kwana. Wani lokacin ma har amai take tun lokacin da kuka zo. Eh, ta bashi amsa. Tana ina? Tana ɗakin ta. Okay, ya faɗa yana nufar sama. Bin bayan shi Sa'ada ta yi. Tura ƙofar ɗakin yayi a hankali ya shiga, bakin shi ɗauke da sallama. A kwance ya hango ta ƙasa kan tiles, ta sauka daga saman kafet ɗin da Sa'ada ta barta. Ƙarasawa ya cikin ɗakin har inda take kwance. Fatima, ya kira sunanta lokacin da yake durƙusawa kusa da ita. A hankali ta buɗe ido, kallon shi ta yi da idanunta da suka yi ja saboda ciwon da kanta ke. Tashi zaune, ya faɗa. Tashi ta yi tana kallon shi. Me ke damin ki? Kaina ke ciwo sai zazzaɓi. Tun yaushe kike jin haka? Tun ranar da muka zo. Jinjina kai yayi yana kallon ta. Sa'ada ta ce min har da amai kike ko? Kullum ne kike yi ko kuwa? Ba kullum ba, wani lokacin abinci nake ci ko kuma ƙanshin abincin. Ajiyar zuciya ya sauke. Tashi ki koma kan gado ki kwanta. Miƙewa ta yi ta nufi kan gadon, kwanciya ta yi. Miƙewa shi ma yayi ya nufi ƙofar fita. Har ya kama ƙofar zai fita sai kuma ya dawo. Ammi ta san baki da lafiya? A'a, ta bashi amsa. Okay, Abdullah fa? Ya sani, har ma magani ya bani. Wani irin magani? Tashi zaune ta yi za ta sauka daga saman bed ɗin don ta ɗauko mishi maganin. Koma ki kwanta, ina maganin yake? Bedside drawer ta nuna mishi. Matsowa Sa'ada ta ta buɗe bedside drawer ta ciro maganin. Miƙa ma Shazim ɗin ta yi. Amsa yayi yana kallon maganin, ɗan dafe kai yayi can kuma ya miƙa ma Sa'ada maganin yana faɗin ina zuwa. Ficewa yayi daga ɗakin kusa da Fatima Sa'ada ta zauna. Yana fita bedroom ɗin shi ya nufa. Wayar shi ya ɗauka yayi dialing number Abdullah, sai da ta kusa katsewa tukun ya picking. Shazim, lafiya kake kira na a wannan lokaci? Kana ina? Shine kawai abin da Shazim ɗin ya ce. Ina Katsina. Yaushe zaka dawo? Wai lafiya? Tambayar ka nake, kana tambaya na. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Hospital kuka je da Fatima ne ka bata wannan maganin? Zazzaɓi take fama da shi ne, shi yasa na bata kafin na dawo mu je hospital. Amma me ya faru dan har ka sa hankali na ya tashi? Ba komai, kawai dai na ga ba shi ya kamata ka bata ba. Matsayin ka na doctor ka fara sanin matsalar ta kafin ka bata magani, ba wai ka bata kara zube ba kawai. Me ke damunta? Okay, baka sani ba? Gaskiya ban sani ba, kawai na yi tunanin zazzaɓi ne. Amma please, me ke damunta? Ni ma ban sani ba, amma yanzu zan sa a duba ta. To shikenan, ina ma tunanin na dawo yau. Duk yadda kai, sai an jima, Shazim ya faɗa yana rejecting call ɗin. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.